Addinin mu yana nan cike da ƙarfinsa, cike da lafiyarsa, tare da abubuwan da ke samu na jifa da suka, jifa daga waje, suka daga ciki, gaba gaba yake. Lokacin da Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, da ya zo da wannan addini, shi kadai ya zo da addinin. Matarsa, uwar gidansa Khadija ta yadda ta karɓa ta musulunta. Yaron gidansu, kaninsa Ali ibn Abi Talib ya karɓa ya musulunta. Abubakar, wanda shi ne abokin Annabi tun Annabi yana shekara 20, suka haɗa abokantaka da Abubakar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abubakar na shekara 18, Annabi na shekara 20. Shi ma sai musulunta. Kaga shugaban masu musulunci mata Khadija kenan. Shugaban masu musulunci yara matasa Ali ibn Abi Talib. Shugaban masu karɓar musulunci cikin manya su ne Abubakar ibn Usman ibn Quhafa. To daga nan aka zo mu addini. Aka zauna shekara 13 ana addinin, amma Allah ya yi umarni a kaura daga Makka kuma Madina. Aka kuma Madina aka shekara 10. Idan kana karatun Qur'ani, in ka kasa Qur'ani kashi uku, to karatu kashi biyu duka, kashi biyu da wani abu a Makka suka sauka. Kashi ɗaya da wani abu a Madina ya sauka. Saboda wannan shekara 13 ana yi, wannan shekara 10 ana yi. Amma har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, akwai waɗanda suka haddace Qur'ani daga Bakara har Nasu ba da baki abin da aka saukar cikin rayuwar su. Akwai wanda suka haddace, amma ba su da yawa. Idan kai 10 da kirki yawa 10 da yawa ba haddata cikin sahabbai. Har girman sai na Abubakar sahabbai. Sai dai wajen ijtihadi da Annabi rashin lafiya baya iya fitowa masallaci, ya ce muru Ababakar fari yusalli bin nas.
Zama zan ba.
Ku gaya wa Abubakar yau mutane sallah. Kuma Annabi ya riga ya faɗa mana da ummu nas afdaluhum wa aqra'uhum li kitabillah in kanu bi qira'ati sawa aktharu akthar li sunna. Mai magana ya kuma wa in kanu bi sunnati sawa aktharu hijra. Annabi ya ce jama'a musulmi sun taru, wane ne shugaban su, wane ne limamin su? Ya ce wanda ya fi su ya fi su sanin Alƙur'ani. Idan an samu jama'a da suka san Alƙur'ani suna da yawa, sai a duba wa ya hada ɗan Ƙur'ani da sunna. Sunna kuwa abin da Annabi ya faɗa, da abin da ya aikata, da abin da ya tabbata shi ne sunna. Al-aqwal wal af'al wat taqrirat. To idan ga su ma da Qur'ani sun yi yawa, wato sun san sunna, to wane ne a cikin su ya riga hijira? Da ke hijira an ajiye hukuncin da tun daga shekara 8 la hijira ta ba da alfati, ya ce aqdamuhum hijira ya zama wanda ya fi shekaru kenan. To daga wannan ne aka gane Abubakar ya haddace Qur'ani tun da Annabi ya ce yau mata da liman. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faku, wanda ya karɓi jagoranci shine Abubakar ne. Sahabbai duk sun taru suka zina Abubakar baya don Annabi bai nuna ga wanda zai gaje shi ba. Sannan suna tsoro kada addini ya zama dama suna kiransa ya ci gaba da zama wanda Muhammadiyya ta Hirakaliya. Muhammadiyya wato mai cancanta shi ne shugaba a cikin Muhammadiyya. Hirakaliya kuwa wani ɗan wane shi ne jagoran mutane. Mutane ya ƙarfi. Ranar Annabi ya bar duniya, Ba mu da Alƙur'ani a rubuce, ga shi daga bakar hannun yana rubuce yana ɗaure, ba mu da shi. Sai dai mahaddatan. To bayan da zamanin Abubakar sai aka yi wani yaƙi, aka samu shahada na mahaddata da yawa. Sai na Umaru ya goyi Abubakar. Da Abubakar, abin da ya faru mana yau, idan ya irin da yana faruwa zamanin na Qur'ani guda, masana Qur'ani guda kaza yanzu yau sun yi shahada. Ina ba da shawara ka kira taro a kawo Qur'ani abin da yake rubuce, a haɗa shi ya zama littafi guda mu ajiye, ko da ma'aikata sun mutu muna da Qur'ani a hannunmu. Sannan Abubakar yake wa Umaru, a'a a'a, abin da annabi bai yi ba, bai ce a yi ba, shine za ka umarce ni in yi, ba zan yi ba. Na wannan cewa wallahi huwa khairu, wallahi huwa khairu, wallahi wannan shawara wallahi alheri ne, wallahi alheri ne. Ki tafi ka tafi. Da wannan ya ga wannan shawarar ma da ya ga da shi. Abin da annabi bai yi ba, bai ce ai ba, shine za ka sani yi. Na ce maka wallahi huwa khairu, wallahi huwa khairu. Wannan ka'ida wallahi huwa khairu ɗin nan ita take aiki kullum a cikin musulunci da cikin abubuwa guda shida da musulunci zai zauna shekara dubu goma sha nawa. Ba za a nemo wani abu a waje ba, Ƙur'ani ya ishe mu da abubuwan da malamai suka wata a fitar su ishe mu. Wallahi huwa khairu ɗin nan yana ciki. الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث. Waɗannan guda huɗu, يأمر بالمعروف وينهى عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث, wannan guda huɗu idan an hada da wallahi huwa khairu, wallahi huwa khairu, musulunci kullum yana da alheri, musulunci baya kin alheri. Sai suka zo biyar. Sai ka samu ɗaya kuma, kuma ya wani tsara zarrafin khairan yara, kuma ya wani tsara zarrafin sharrin yara. Ko alheri ko mi kankantarsa, musulunci yana son sa. Sai ya zama ga huɗu, ga biyu, ga huɗu. الذي يتبع الرسول النبي الأمي الذي يتفكر يأمر بالمعروف وينهى عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ga huɗu. Daga su kuma sai wallahi huwa khairu, wallahi huwa khairu, musulunci ba ya ne ya ɗan kullum. Sai kuma mun yawan tsara da kankanin yara, mun yawan tsara da sharri. To daga nan sai na Abubakar yake Umaru, tashi ka bani wuri. Umaru yake ina roƙon Allah. Allah ya buɗe zuciya ta ya sa miki wannan shawara. Kai ma ya buɗe zuciyar ka ya sa maka wannan shawara. Ke tafi dai. Sai na Abubakar ya tafi. Da ya tafi sai na Abubakar kai ka kira mai Umaru. A kira shi ya zo. Ya ce wallahi Allah da ya buɗe zuciyar ka ya sa maka shawara ka ya kamata a rubuta Qur'ani ajiye. Ni ma Allah ya sa mini wannan shawara a zuciya. Ya kamata mu rubuta Qur'ani mu ajiye. Ya za mu yi? Wanda suke cewa ni ma annabi ya tafi sa ni rubutu, ni ma annabi ya tafi sa ni rubutu. An samu mutane wajen 30 da wani abu. A manyan marubutansa babu kamar Zaidu Sabi. To ne manyan marubutansa. Suka ce mu nemi Zaidu Sabi, saurayin nan mabucin manzon Allah ba dan tsare Zaidu. Mu shawarce shi ya mana jagoran wannan aiki. Aka kira shi. Na baka ya ce wanda ga shawarar da Umar ya kawo, ni ko na ga alheri ne. Ya ce ya kamata mu rubuta Alƙur'ani mu ajiye domin ana mahaddata suna mutuwa suna shahada wajen zane Alƙur'ani a rasa. Guda ga kira da shawarar yadda za ta biyar da wannan aiki. Sai bai ce abin da annabi bai yi ba, Bai ba da umarni a yi ba, shi ne don gari ya zama garin ku zai ku zani. Kada ka gara ku zani gidan duwatsun Madina akan ku zani ya mutane bai yi ba. Naki to Allah ya buɗe zuciyar mu ya sa mana wannan shawara, kai mai buɗe zuciyar ka ya sa maka. Sai biye da bi. Sai sahabbai suka ce kirawo shi, Abubakar da Umaru kenan. A kirawo shi. Sai abin nan ba da Allah ya sa mana zuciyar mu, muka roƙi Allah, kai ma sa a zuciyarka. Idan Allah ya sa maka abu a zuciyarka, sai ka zo a shawara yadda za a yi. Don da ni ma Allah ya sa mini wannan shawara a zuciyata na mu haɗa Qur'ani. A wannan lokacin ba duk duniya babu Alƙur'ani ko na hannu ko na tafi. Duk Qur'ani babu, sai dai a haddace ko a rubuce a lokacin wadan saniya, ko a rubuce a wani dutse mai sarki, ko a fatan barewa, ko a kan wani abu, babu Qur'ani. Sai aka ba da oda, duk wanda ya haddace wani Qur'ani ya kawo fatan Abubakar, duk wanda yake da wani abu da Qur'ani ya kawo fatan Abubakar. Aka haɗa Alƙur'ani nan daga farko har ƙarshe. Shi Alƙur'ani, annabi ne ke nuna kowace sura ita za a ce ta. Wannan zo ma ta zo ma da Bismillahir rahmanir rahim. Kowaɗanne ayoyi annabi ne ke nuna inda za a je su. Sana nan aka haɗa dukkan abin da ke hannun mutane na Alƙur'ani. Wani tuna da wani karatun nan na tuna ba a same shi ba. من المؤمن رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه منهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. Sai aka samu wanda ya haddace wannan aya, aka samu shaidu da suka tabbatar an ji annabi yana karanta ta da sunan Qur'ani, aka karɓe ta aka sa ta cikin suratul Ahzabi. Aka hada duk gaba da aka gane komai da komai ya shigo. Sai ba wani ya ce akwai ayoyi wanda bai ji an haɗa su a nan ba. Amma wanda ya haddace suna wuri da aka nemo shi ya zo. Daga ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim. Yatawallahu la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu huwa rabbul arshil azim. Aka samu shaidan mutum biyu wanda suka tabbatar annabi ya taɓa karantawa da suna Qur'ani. Shaida guda biyu kuma shi ma ba kame-kame aka samu. An rasa waɗanda suka ji annabi ya karanta ayoyin nan ba samu ba. To sai Huzaifa ya ce ni ɗin nan annabi ya taɓa ajiye ni a matsayin shaida biyu. Ku karɓi wannan ayoyi da ni a matsayin na shaida biyu. Annabi ya sayi doki a kasuwa, ya ce mai doki ya bi shi gida ya karɓi kuɗi. Mai doki yana bin annabi sallallahu alaihi wasallam tsakanin da ya nisa. Mai doki bai san annabi ba, sai bai san shi ba. Tsakanin su ya yi nisa, ana ta yawa, ana ta yawa, sai ka tafka kuɗi fiye da yadda annabi ya saya. Sai mai doki ya ce, malami, idan ba za ka sai doki na ba, zan sai da shi a doki, doki ko ne doki na. A ka ce bi ka doki, ka gida za ka sai doki. Ni din, ai wannan doki ya zama nawa, ni na saye shi nake ka zo gida a karɓi kuɗi. A ko abun ku sai da shaida, ina shaida? Annabi duba ko ina bai ga kowa ba, sai ga Huzaifa. Huzaifa shi kana, ya Rasulullah, ina na ka sai doki kake ya bi ka gida ya karɓa. Ya bi ka gida ya karɓi kuɗi na nan. Annabi duba ko ina da ya ga mutum ɗaya ne ba da biyu. Shi ko shari'arsa ta ajiye mutum biyu ba sai shi dutse ya yi kuɗi jari ku. Daga kuna zai yi farko mun kasa. Aka nemi na biyu aka rasa, shi shiga na kafa ka sai da mutum biyu. Sai aka tabbatar da wannan ciniki, aka tabbatar da wannan ayoyi, sai na Umaru kai sahabbai da ƙarfi su wajen Allah. Sahabbai suna da ƙarfi wajen Allah. Sai na Umaru ce waɗannan ayoyi guda biyu, da ida aya uku ne da na mai da su sura mai zaman kanta Qur'ani. Kaje da suke daraja wajen Allah.
Qur'ani ba kayan Allah. Ba ka ji ya ce wannan ba don ayoyi biyu ne ba, da ayoyi uku ne, sai mu mai da su sura mai zaman kanta a Qur'ani. Kuma da ya zama haka ne.
Eh.
Sahabbai sun taɓa tambayi juna su, me yasa ne ba ku sa bismillah tsakanin suratul Anfal da suratul Tauba ba?
Sa shi a rotate mana.
Sai suka ce eh, kullum annabi ne ke nuna mana in sura ta kare za a kama ta biyu ta gaba, aka fara da Bismillahir rahmanir rahim. Kuma annabi har yi duniya bai nuna mana inda za mu sa suratul Anfal ba.
Fara ba fa. Sai ka fara, sai ka je go live, go live.
Sai muka karatunta ina kama da karatun suratul Tauba. Sai muka ajiye ta wurin tsakanin Larabi da Tauba. Amma duk da ba shi ne ya ce a raba ga iyakan sura ba, kuma sa mata bismillah ba. Saboda haka ya da tsakanin suratul Tauba wato Bara ba ta da bismillah saboda sahabbai ba su sa bismillah ba. Sun ce ba annabi ne ake yi wannan cikin wannan suran a wannan ba. Kuna ga wasa mata bismillah ba. Wanda ga duk duniya ba Qur'ani za ka buɗe ka samu an samu Bismillah Rahman Rahim suratul Tauba.
Ya haƙuri. Harkar da sai haƙuri.
Ƙarfi ya nuna ƙarfin darajar sahabbai kamar yadda Allah ya zaɓi annabi ba kamar sa, su kuma sai ya zaɓo su ka zama ba kamar su cikin mutane, ya haɗa su da annabi su taimake su ta aikin Allah. Kaga daga nan ne aka zo mu samu Alƙur'ani a hannun rubuce a hannun sahabbai ɗin. Ana nan ana nan a duk duniya Ƙur'ani guda ɗaya ne a hannun Abubakar Khalifa. Da ya riga mu gidan gaskiya a gada da Umaru, sai Qur'ani ya koma hannun sabon khalifa sai na Umaru.
Okay.
Yana hannunsa Abubakar ya shekara 2 da wata 3, Umar ya kama ya shekara 10 da wata 10 da kwanaki. Bayan sai Qur'ani ya koma hannun ƴarsa Ummul Mu'minin Hafsa, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta Umaru. Matar manzon Allah dukkan su ba wanda ta iya rubutu da karatu sai Hafsa ita kadai. Aisha ne ga karatu nan da yawa, ba ba ta rubutu kuma yadda mijinta baya rubutu ita ba ta rubutu ba ta iya ba. Qur'ani ya zauna hannun Hafsa har lokacin da aka so mu jayayya, mutane sai su jayayya da karatu na duk yadda zai je wajen annabi ba haka wani haka ne. Duk da ke ya faru a zamanin annabi an ga yadda ya yanke hukunci da ɗago yana karanta suratul Furqani, sai wani sahabi ne ni dai ba haka annabi ya karanta da ni suran ba. Suka yi jayayya haka wani annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai annabi ya ce kai karanta mu ji, ya karanta sai da haka za ku shiga haka aka saukar da ita. Ko karanta ya karanta da haka za ku shiga haka ko aka saukar da ita. Daga tabbatar da kira'o'i wato dafan kira'a guda bakwai. To sai a gaya wa khalifa Amir Umar lokacin da ta Usmanu da ya kamata ka riski mutane kar su hallaka. Suna ta jayayya akan Alƙur'ani. A rubuta Alƙur'ani daga fadarka a aika wa duniya a koma kan naka. Shi yasa ka tara malaman irin na daɗin da shugabancin da shugaban sabon irin na daɗin a kai kwafi, ka karɓo na daɗin a kai kwafinsa. Kenan aka samu Ƙur'ani kamar ko guda shida haka ko fiye da haka a raba a duniya. Ana nan ana nan sai ya zama babu ‘ya'ya ba wasali a Ƙur'ani. Sai aka je ana karatun Fatiha ba ‘ya'ya ba wasali. Mai karatu sai ya zo yana cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya ce ataka bi abdi wa ataka bi sabiyin. Iyyaka na'budu wa shi ataka bi abdi. Wa iyyaka nasta'in shi ne wa ataka bi sabiyin.
'Ya'ya ba wasali. Aka ce to, da wani yaro cewa ba haka ake karantawa ba. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Gaskiya ka yaro, gaskiya ka yaro. Daga nan aka ce ya kamata a yi 'ya'ya, a yi wasali, a kiyaye Alƙur'ani. Shi ne aka yi so yi 'ya'ya, 'ya'yan ta guda biyu a sama, 'ya'yan ya guda biyu a ƙasa, nun mai ɗaya ƙwaya ɗaya a sama, ba ƙwaya ɗaya a ƙasa, haka dai. Sin mai ruwa aka yi mata 'ya'ya a kan sin, sha aka yi mata 'ya'ya a kan tumbo ɗaya, zaila aka ɗiga wa ra, zal aka ɗiga wa zal dugo, damar hannu aka ɗiga masa ɗaya zama zali. To haka dai aka yi ta yi har hijira ta kai shekara 70. To daga hijira ta kai shekara 70 a zamanin Abdulmalik bin Marwan, to sai suka nemi malamai, manyan malamai, suka ba su wata 4, yi mana dabarar yadda za a kiyaye Alƙur'ani nan ya kuma shiga ajamawa. Suka suka kasa Alƙur'ani kashi biyu, kowane kashi ɗaya aka kasa shi ya zama izu 30 30, wato izu biyu juzu'i, rabin juzu'i ko hizib, hizib kuma aka sa rabin sa nusuf, nusuf kuma aka sa rabin sa rubu, rubu aka sa rabin sa sumuni. Aka rubuta sukunsa sukuri, aka soma yin 'ya'ya, aka soma yin wasali. To, da haka Ƙur'ani yake ci gaba kullum, kullum gaba gaba yake ci. Har yanzu lokacin da za a yi dafi, wasu ma suka ce Ƙur'ani ya fi ƙarfin a ɗabba'a shi, ko yadda ake ɗabba'a littattafan mutane. Aka yi jayayya, sun cewa a rubuta ne a ɗabba'a ne, sai suka yi ci, sai suka yi rinjaye, aka sa shi cikin tafi. Ba don tafi ba da Ƙur'ani ne da abu zai ishe mu ba, muna da yawa yanzu a duniya. Sai aka samu tafin nan, rana ɗaya za a ɗabba littattafai da yawa na Alƙur'ani, musamman a Saudiya, kullum ana ɗabba a zo ana ba mutane. Da haka Ƙur'ani ya ci gaba. Ko da haka ne makiya Alƙur'ani za su mutu da haushi, Alƙur'ani kullum gaba gaba zai ci.
Alhamdulillah. Allah ya saka da alkhairi.
Kullum Ƙur'ani gaba gaba yake. Da makiya Ƙur'ani za su samu dama ma su tara dukkan mahaddata Alƙur'ani su kashe su da yanzu. Ƙur'ani yana nan, ba su iya kashe shi ba.
Wallahi kuwa.
Allah ya kiyaye mu sharrin makiya Alƙur'ani.
Amin. Muna nan da su a Kaduna.
Sharrin su a kansu.
Amin, Sheikh.
Allah ya kiyaye mana addinin.
Amin.
Allah ya kiyaye mana Alƙur'ani. Ga irin wannan tararraki da ke na suna ranar Maulidi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, watan Rabiul Awwal 12, wanda 15 ga watan Rajab wanda ake wa Shehu Ibrahim, kuma 11 ga watan Safar da ake wa Shehu Tijjani. Wannan kuma suna taka rawa da tabbatar da ƙarfin musulunci a zuciyoyin masu. Alhamdulillah, mun gode wa Allah. Gode wa Allah. Sai tararrakin da ake yi na Maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Maulidin Shehu Tijjani, Maulidin Shehu Ibrahim, wannan na taka rawa ƙarfafa musulunci a zuciyoyin musulmi. Allah ya taimake mu.
Amin.
Tsayawa ga hidimar irin waɗannan abubuwa na Maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam, da Maulidin Shehu Ibrahim, Maulidin Shehu Tijjani, da Maulidin Shehu Ibrahim. Allah ya saka musu da alheri.
Amin.
Allah ya rasa kyakkyawar rayuwa.
Amin.
Allah ya rubuta mu cikin masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Soyayyar Annabi. Soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ta fi komai. Idan mutane sun fi ka kuɗi, kai ƙoƙari ka fi su Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya biya da buƙata.
Sun fi ka karatu, kai ƙoƙari ka fi su Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan mutane sun fi ka farin jini, kai ƙoƙari ka fi su manzo Allah Idan mutane sun fi ka sarauta, kai ƙoƙari ka fi su manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka. Na'am.
Son Annabi shi ne babban abin da ya fi komai a duniya, son Annabi. Domin son Annabi shi ne alamar shiriya. Allah yana baiwa maƙiyansa mulki.
Kafirai kenan. Yana ba makiyansa kuɗi, kafirai kenan. Yana ba makiyansa a kuɗi da rinjayen jama'a. Amma baya bai shirya wa kowa sai masoyin Allah ne. Allah baya ba kowa shiryarsa sai masoyinsa. Ya gaji ya kirari wa annabawa sai ya ce wa hadainahu ila siratin mustaqim. Mutanen da muka ba su kaza da kaza da kaza, ba abin da muka ba su ne shiriya zuwa ga hanya madaidaiciya. Shi yasa kullum in muna sallah sai mu karanta Fatiha bayan limamin wani Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dukkan mai sallah yana sallah ne a bayan limamin sa Annabi Muhammad. Ko ya sani ko bai sani ba. Domin Allah shi ne ke gaya wa annabi kul alhamdulillah. Annabi ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. To zai ce iyyaka na'budu, wato da annabi dukkan bayin Allah, iyyaka na'budu, kai kadai muke bautawa, ba zai ce kai kadai nake bautawa ba. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai kadai muke neman taimakonka. Ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shirye mu hanya madaidaiciya, hanyar annabawa da siddiƙai da shuhada da salihai. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Wata rana muna magana da wani irin mutanen masu yin kayan dariƙa. Sai ce salatul fati ba maganan Allah ba ne. Ai Allah ba zai je sayyidina Muhammadin ba. Allah ya gaya wa annabi sayyidina Muhammadin. Sai ce a ai sayyidina din ai koyarwa ne. Yanzu yin mace za ta aiki yaron ta ƙofar gida, ki je ki kira mata mijinta, wato uban yaron, ya matar za ta ce ka je kira mu baba, ka je kira mu baba, baban ta ne ko baban sa shi yaron. Wannan yaron in bai ta wani tana ce mata baba ba, shi ba zai ce mata baba ba. Ka je kira mu baba, tun da hana ta da baba. Sai baban ta bari a ana koyar da yaron ne san wannan mutum ba sunansa baba, babansa ne. Ko da haka Allah ya ce Sayyidina Muhammad ai yana koya mana ne, mu ne annabi Muhammad ke shugaban mu, Sayyidina Muhammad. Yanzu kayan da ke Fatiha ba magana Allah ba ne. Magana Allah ne, Allah ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, ya biwa ya nemi taimakon wurin wa. Allah ne zai ce ihdinas siratal mustaqim, wannan duk koyarwa ne. Ina koyawa annabi ne, annabi ya koya mana. Sallallahu alaihi wasallam. To alhamdulillah mun gode wa Allah ya ba mu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ba mu musulunci, ya ba mu alqur'ani, ya ba mu la ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gode wa Allah ya ba mu Shehu Tijjani ga manzon Allah, kuma da ɗariƙar Tijjaniya wanda ke ƙunshi da salatu da istighfari da salati annabi da la ilaha illallah. Alhamdulillah mun gode wa Allah. Gode wa Allah da ya ba mu khalifar Shehu Ibrahim, mu zamani da annabi ba. Amma sai Allah ya ba mu khalifar Shehu Tijjani na koyi sahibul faidati shi ne Shehu Ibrahim. Gode wa Allah da ya ba mu wannan khalifa. Ya zama da azkarai wanda za su damu da komai su kai wajen Allah. Ya zama da Ismail Azam. Gode wa Allah da ya ba dukkan alherai a hannun annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ƙara mana hannun Shehu Tijjani, ya ƙara mana hannun Shehu Ibrahim khalifarsa radiyallahu anhu. Na magana waɗansu mutane sai na ce kar ku damu abin da mutane suke faɗa mana. Dan sun ce ai mu faɗi Allah, muka faɗi annabi Muhammadu, muka faɗi Shehu Tijjani, muka faɗi Shehu Ibrahim. Ai Allah shi kaɗai ne ba a faɗin kowa tare da Allah. Muje haka Allah shi kaɗai ne ba a faɗin tare da kowa, amma shi ne ya nuna mana annabi Muhammadu shi ne jagoran mu. Allah ya fi kusa da Kowa a cikin halittarsa. Amma sai ya taso wanda Muhammadu da kansa da wasiƙa daga fadarsa, ita ya kawo wa dukkan baligi mai hankali wasiƙa ya cikin Alƙur'ani. Inda Allah ya fi kusa da mu akan kowa, wanda haka ya aiko wani wajen mu, to wanda ya aiko nan shi za mu aika mu wajen Allah in muna neman wani abu wajen Allah. Saboda haka mun ce la ilaha illallah, da Muhammadu Rasulullah. Yake annabi kuma yana nesa, yana kusa da Allah, dole sai an samu matakala a je wajensa. Sai aka kawo Shehu Tijjani, ya zama shi ne matakala tsakanin annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ne matakalan mu zuwa ga fadan annabi sallallahu alaihi wasallam, Shehu Tijjani. Annabi kuma mun je wajensa, mun je fadan Allah. Shehu Tijjani ma sai jira ya yi mana nisa, ya nisa nesa tsakanin mu da shi. Ya kawo shi Ibrahim ya zo ga shi nan kusa da mu. Da kusa aka fara shi ne matakalar mu na farko. Daga nan sai matakalar mu na biyu Shehu Tijjani. Daga nan sai ba da annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun zo fada ne, mun zo fadan Allah. Alhamdulillah, mun gode wa Allah, mun san inda mutane suke. Mutane ne ba san inda muke ba. Wallahi ba mu da wani Allah ban da Allah.
Gaskiya.
Ba mu da kai wani, ba mu da wani Allah ban da Allah. Shi kare ne Ubangiji mu ya sani. Ko da kowa bai sani ba komai, Allah ya riga ya san ba mu da wani Allah sai shi Allah ne. Subhanahu wa ta'ala, mun gode wa Allah. Wani kuma yana ina irin wannan yana ce, to ba Allah, sai ka ji na ce, yau su jan. Yau raya, yau da hoto, duka duka. Ga Allah, kana da Allah yana rubuta da wani, wani bai zai maka. Sai waɗannan bayan Allah ko suna da rai ba za su iya yin komai ba, amma shi Allah ya nuna mana ka'ida tun bai kawo mutum duniya ba, zai naɗa shi akan wani abu. Ya wakilci Allah cikin abu. In ka ga alƙali, wakilin Allah ne cikin raba faɗa da raba gado. In ka ga ɗan sanda, wakilin Allah ne wajen raba rikici. In ka ga sarki, shugaban jama'a ne ya wakilci Allah. Kowa ka gani da Allah kai ko sarkin wanzamai Allah ne na ɗashi ga mai kawai duniya. Saboda haka ka riga ka kiyaye wannan, kowa Allah ya naɗa shi aikinsa tun bai zo duniya ba. Yanzu misali ina gidana, malumi sai ba na yi suka zo gidan nawa, ya ta masu gadi na suka daure ina gari a lantarki. Daga dai in sun gama da masu gadi, ya fi san mai gidana na shiga, sai na samu waya na buga wa DPO. DPO, maza maza ga barayi sun zo gidana, gidana layi kaza ne, lamba kaza, a turo min yan sanda su kawo min gudunmawa wajen wayannan barayi. Ya kai sa ku DPO ne ya samu yan sanda ya zuba su a cikin bakar mota, ba su bindigogi suka taho. Duk da sun kama layin da aka faɗa sai suka haƙo wajen sun zo aiki. Sai suka yi buga bindigogi zuwa sama sama fam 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 fam. Da suka buga sai barayin nan suka gudu. A aƙidar mu musulmi, bindigogi ne suka kori barayi ko Allah ne kore su? Ha? Allah ne kore su? Ai ba Allah mu kira ba bidiyo. Da Allah ne yake da yan sanda akan ayyuka su yi sun tafi ayyukan su wakilci Allah, aka yada alƙalai, aka yada sarakuna, ya kai da wakilai, ya kai da gwamnoni, ya kai da shugabannin ƙasa, su wakilce shi. Sai in aiki ya zo, Allah ne na da mutum shi ne zai yi aikin. Allah ne ya da wali shi ne zai yi aikin, ba shi wali zai aikin ba. Lokacin da aka ce Shehu Tijjani, ai ba Shehu Tijjani zai zo ya aiki ba, a'a, wanda ya rashin Shehu Tijjani shi ne zai zo ya yi maganin da ake nema ne. Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, mun gode wa Allah. Jama'a duka kuma muna muku murna da samun halartar wannan babban maulidi samun Shehu Ibrahim ta watan Rajab. Muna muku murna halifofin Tijjaniya da muƙaddaman Tijjaniya da shaunan Tijjaniya Da yan uwan muriyan Tijjaniya da suka samu damar halarta da wanda da ruwa ta hana musu halarta, duk muna muku murna, Allah ya saka muku da alheri.
Amin.
Allah ya taro lafiya. Allah ba da alheri fiye da yadda ake zamani. Allah kuma da kowa gidansa lafiya. Allah ba da alheri fiye da yadda muke zamani. Allah ya kiyaye mu. Allah ya kiyaye mana ƙasar mu. Allah ya ba mu lafiya. Allah ya kiyaye mana addinin mu. Barka da Allah ya sa ya lafiya.
Bello.